Balarabin ya ce alƙira ta'amud difan, abincin baƙi. Kai baƙi daga wani wuri, kaga sun ce maka ga baƙi nan sun taho ko? Ai za a fara shirye-shirye. Wannan abincin da za ka tanada ba walima sunan shi ba, ba aƙiƙa sunan shi ba, sunan shi difa, abin nan kaira. Sannan akwai alma'aduba, akwai ma'aduba. Ma'aduba shine abinci wanda za ka tanada don mutane da kai ne ka gayyato su. Kawai misali, kai ba abin da ya faru da kai, ba wani abu, ba komai, kawai sai ka ce ka kira wane, gobe Allah kai mu bayan magariba da Allah mu haɗa a gidana. Ka kira wane, ka kira wane, ka kira wane, shine ake cewa ma'aduba, abincin da aka yi gayyatar mutane musamman don su ci abincin. Za ga Larabawa kuma har yanzu suna da wannan karamci, za su yi iya abin da za su yi su karrama ka. A lokacin aikin haji haka za ga wani mai arziki sai ya ɗauki mutane musamman kawai su riƙa nemo mashi wanda za zo gidan shi ci abinci. Suna sha'awar haka, kawai a zo gidan shi a ci abinci. 2016 da muka je mu ma wani ɗan gajeren mutum mai raha, shi aikin shi za a zo mashi da irin wannan motocin na gwamnatocin jihohi ko luxurious na manya-manyan nan mai cin mutum 30, wata 50 ko 40. Kawai abinda alhajin zai ce, to yau ya ware ta wannan motar 'yan Afirka kawai za ta ɗibo. So da da an gama sallar isha a haramin Madina, yana na yana da ya ga baki-baki, mu ne 'yan Afirka na yi. Zai zo in ya kamo ka kana jin Larabci zai faɗa maka gashi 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 gashi. In kuma baka ji ko zai riƙa lillah lillah, sayyara huna sayyara huna, at'am at'am fi baiti a sheikh. Wani hamshakin mai kuɗi ne. To mu ranar da muka je, ni dai a iya abin da na gani, abincin da aka ajiye sun kai kala 40, sun kai kala 40. Farko aka zo za a ce a fara da wa'azi. In ma baka ankara ba zai ka yi to wannan ma ya tara mutane, sai a riƙa roba wani shayi na citta wanda mu ba ma iya sha, sai tafarnuwa da citta. Mutanen mu don da ɗanɗana zai ga ya ajiye. Larabawan nan ko suna son shi, da an ɗan taɓa ka ya ce yaya, ya ce ɗauka. A to wannan ka kira ni gaba ni citta, ba gara ka bani in je in yi bacci ba. To idan aka gama wa'azi aka yi abin nan, sai a ce to ga wurin da za a ci abinci can. Za a ga kamar ku biyar haka, sai a ce ku zo, ko ku 10, katon tebur. Tebur ne wani game mai da wani katon abin nan an saka kan akuya, kan saniya lafi gasa, abin nan wanda aka dafa shi, ga soyayye, ga gasashe, ga na balangu, ga madara, ga waye ga waye. Sannan daga gefe ga littafai, in za ka ɗiba, in ka gama ku ɗiba. Za ku koma sai kun gama zuwa a motar, in mutum ɗaya ya rage ba za a tashi ba, sai an dawo da ku jikin ɗakin ku, hotel ɗinku. To gobe kuma sai a ce Asia ko kuma kaza ko kuma ya harhaɗa. Shi wannan shine yake matuƙar jin daɗi a ce yayi wa baƙin Allah hidima. To irin wannan abincin shi ake cewa ma'aduba. Dama tun ana tanadar shi, ana tanada ne domin a abin nan a gayyaci mutane. Ya ce wa tuhufa, sai kuma tuhufa shine ta'amu za'ir, abincin da zaka tanada don wanda ya ziyarce ka. Kana zaune kawai sai wani kila kun yi aiki tare ko kun yi hada-hadar kasuwanci ko kila kun yi karatu tare, sai ya kawo maka ziyara. Kaga ba za ka ce baƙo ba ne, kamar ɗan gida ne ko cikin 'yan uwa ko dangi, kawai sai gashi. To wannan abincin da zaka ce ai maza maza a tanada, tufa kenan, wanda su akasari waɗanda suka rufa suka tada kai dama ba za a zauna ba wani abinci na emergency ba. Ce ko da yaushe akwai ɗan abincin da an yi baƙuwa iya gabatar mashi kafin a kammala na gaba ɗaya. To sannan ya ce walwalima shine ta'amul urs, abincin angunci. Kaga wannan shi mun san shi, amma waɗancan kusan ba mu san su ba, tare da cewa mu ma muna abincin baƙin, muna abinci na gayyata, muna abincin mai ziyara, amma mu kawai duka ko dai mu kira su abinci ko mu ce wallahi na gayyace su ne saboda a yi walima, alhali ba aure kai ba, kaga ba walima ba ce. Ya ce wala khiras, akwai inda aka rubuta wala khirsu ko babu wannan alif din, shine ta'amul wilada, abinci wanda aka abin nan aka tanada saboda haihuwa. Shi wannan banda na ranar suna.
Ana maka haihuwa yanzu, sai ka da safe misali sai ka ce wani na samu karuwa, in an yi magariba mu haɗu, su zo cimma nau'ukan abinci. Kaga mu walimar mu da ake yi, za ga Allah ya ji kan Mallam Abubakar, ya ce ya je Saudiya ya ga inda ake walima, ya ce nan dai ana ɗan taɓawa kawai dai Allah ya biya. Can cewa za a yi kawai ka ɗiba iya ɗibarka. To amma nan za ga a take away za a sa, sai ka je ka duba ga wani ƙaton fanke ne shi kadai, sai wani zoɓo da bai ji siga ba. To Allah ya saka alkhairi yayi, amma da rage mutanen kai ka ƙara quality. Mu za ga sai a cika mutane sai a rage quality, quantity sai ya kori quality. Kuma yana ga quality ya fi gara gaito mutum 20 da ya gaito mutum 100. Yanzu ka samu wani rago lafiyayye a gyara shi, ka gayyaci mutum 20, ga wani ruwan shayi-shayi mara madara, ga wani ruwan zanjabi citta-citta, ga wani ruwan na'ana'a, ga ruwan wane ne, ga kuma madarar shanu lafiyayya. Ka ma iya ka kyala na turawan nan gaba ɗaya, ka ce to a zo a yi walima. Ba wani ɗiba da in ka kyala wani kuma in ya kai ɗaya baki zai kai biyu leda. Ka zan mutanenmu ananiya. To kaga ka rage quantity ka ƙara quality. To amma ina ga saboda halin yunwa ko mu kamar a matsa ake, sai ga an ji an ɗan ya fita, ko a zuba ka ga tagawi ɗin ƙato, kai kana zaton kai babban kamu, sai ka je ka je wata shinkafa ce, sai turanci ma take yi, yes yes yes, tsakuwa. In baka je ba kuma ya jawo shi. To kaga da rage yawan mutanen yayi da mai inganci. Su ma wa'incan an yi haihuwa su kuma sai a gayyato su ranar na sunan, kuma wasu a kira su. To ya ce irin wannan abincin da ake gayyata saboda haihuwa ana ce mashi alkharsu ko khirsu ko kharas ko khiras. Wala aqiqa azzabuhu anhu yawma halqi ra'sihi fi sabi. In an ce aqiqa shine yankan da ake yi, shine muka wuto bayanai na cewa in so samu ne an so kamar yadda Ibn Hanbal yake faɗi a dafa nama, in an dafa sai a raba wa mutane. To wannan shine wannan na dabbar da za a yanka ita ce aƙiƙa, ko an gyara an soya an raba mutane dai za a ce naman aƙiƙa ne, aƙiƙa. Kaga ma mutane ne dai suka zo suna karɓa za a ce me suke suna karɓar aƙiƙa ne. Kaga taron ba taro ba ne na walima ko wani abu. To sannan sai ni nawa ya rubuta alghadiratu, amma bugun da na dudduba al'azira ne, haka ne ko? Da ɗigo ba ɗigo akan wannan ainun ɗin, ɗigon yana kan dalun ne, kuskuren bugu kenan. Hatta abin nan wani malami Ibnu Tulun da ya rubutu akan nau'ukan walima a larabce ko kuma a musulunce, shi ma azira ya sa. Azira shine ta'amul khitan, abincin da ake tanada saboda yan kaciya. An yi ma wasu yara kaciya sai a ce to a yanka saniya, a gyara masu kan, a ɗiban masu kasonsu, a raba wa sauran maƙota raguwar. To wannan naman shine azira. Sai walwadi'a, a walwadima shine ta'amul ma'atami. To wannan shi kuma bai da kyau gaskiya. In an ce alwadima shine ta'amul ma'atam, taro a abincin da ake tanada saboda taron bakin ciki, an yi mutuwa, abincin makoki shine wadima. Kaga wannan shari'a bata yadda bai. Shine alwadimatu, irin abincin da za ga an yi rasuwa ana ta fito da shi, to sunan shi alwadima. Sannan ya ce wan naqi'a, shi kuma naqi'a ta'amul qadimi min safarihi, abincin da ake tanada saboda isowar matafiyi daga tafiyar shi. Mutum ya gabato, kila ya je haji ko ya je wani kos wata ƙasa, ya shigo, ya kila ya yi waya ko ma bai yi waya ba, yana shigowa zai ce a yanka saniyar can, a farke buhun shinkafar can, a gyara kazan can, sai a tanadi abinci sai a raba wa talakawa da miskinai, ko kuma a ce a gayyace su wurin su zo su zauna su ci. To irin wannan sai a ce mashi naqi'a. To sannan akwai alwakiza, shine ta'amul faragi min albina, abincin da ake tanada saboda kammala gina gida. Kaga shi ma za mu ce walimar buɗe gida. Su Larabawa wakiza suke ce, wakira ko alwakiratu.
Balarabe wakira yake ce mashi ta'amul faragi min albina, abincin da ake tanada bayan kammala gina gida. Wa'annan sunayen yadda suke a nan, in ba ɗan abin da ba a rasa ba, malam bai sa inda ya ciro ba, amma ya ciro su ne daga fiqhul lugatil arabiyya na al-imam Tha'alibi a shafi na 264. Yace fa ta'amu inda hadhihi al-ashiya, dukkanin ciyarwa a wa'annan wurare, ahsana min tafriqil lahmi fi makarimil akhlaqi wal judi, ya fi kyau daga raba naman ɗanye in ana so a yi lissafin kyawawan ɗabi'u wal judi da kuma kyauta. Kenan ka ɗauki dafaffe gyararre na nama da abinci ka ba mutum ya fi nuna girmamawa, kuma ya fi nuna mutunci kai da ka bayar ɗin, mutuncin kai da ka bayar ɗin. Malai ce wallahu alam, Allah Maɗaukakin sarki shine masani. Akwai dangin waɗanda bai faɗa ba a nan. Akwai wani malami da suke cewa Shamsuddin Muhammad ibn Ali ibn Tulun, Shamsuddin Muhammad ibn Ali ibn Tulun ad-Dimashqi as-Salihi, wani daga cikin malaman da suka rayu ne a, an haife shi a karni na 9, an haife shi an ce a shekara ta 881, ya rasu a shekara ta 953. To ya rubuta wani littafi musamman don tantance walima a ƙasa, abin nan dangin walima, mana dangin abincin da akan tara mutane don su ci. Ya sa wa littafin nashi suna Fassul Khawatimi fi ma qila fil wala'imi, sunan littafin kenan. Shafukan ba yawa sosai, amma ya tattauna da faɗi akan duka wa'annan sunan hadda ƙari. To daga cikin abin da na ga yana da kyau kila mu iya faɗi, akwai abincin da suke ce mashi ta'amul hadaqati. In an ce ta'amul hadaqa shine abinci da ake tanada don raba wa mutane saboda kammala haddace Qur'ani ko sauke Qur'ani. Kaga abincin sauka kenan, suna ce mai ta'amul hadaqa. Sannan akwai annuzul, ta'amun nuzul. Shi ta'amun nuzul shine suke cewa liman yanzilu alayka daruratan, abinci ne da kake tanada dan mutumin da ya sauka wajenka a bisa lalura. Yan gudun hijira, kawai kana zaune sai ga yan gudun hijira, to wannan abincin ana ce mai ta'amun nuzul. Sai wani wanda shi ma na bid'a ne, suna ce mai al'atira, shine abincin da ake tanada saboda tsayawan watan Rajab. Rajab ya tsaya kawai sai mutum ya tanada abinci. In aka ce me zai ce kai Rajab a ciki aka yi Isra'i kaza kaza kaza, duka yana ta yayi yayi. To wannan dai bai kamata ba. To haka da ya lissafa, mutum ya samu littafin Fassul Khawatim fi ma qila fil wala'im na shi wannan Ibnu Tulun din ad-Dimashqi salihi. To wannan shine abin da malai ya tattara a wannan babi, sai a wannan fasali kai na 12. Sai al-faslu thalithu ashara, fasali na 13, fi karahati kasri iwamiha, game da karhancin karya kashin dabbar aƙiƙa. Ta nan duk mun fada kenan. Waye bai taba fasa ko kwankwatsa ko karya kashin dabbar aƙiƙa ba? Haƙila hana rantsuwa sai dai ɗaiɗai kai zai wuya ma a samu. Ta nan zaka ce ka kwankwatsa shi da kyau don yayi auki. To ga mala ya kulla babi, makaruhi ne kwankwatsa kashin. To amma muka shiga ciki bari mu ji me ke faruwa, don malaman duniya sun sallama ko da yar mafita. Qala al-Khallal fi jami'ihi, al-Imam al-Khallal ya ce a cikin jami'i din shi, Jami'u Masail al-Imam Ahmad ibn Hanbal kenan, riwayar Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal ita ke da wannan. Babu karahati kasr izamil aqiqati wa an tuqatta'a araba. Mala yake cewa babi akan karhancin karya kashin dabbar aƙiƙa wa an tuqta'a ko wa an tuqatta'a araba, sai dai a raba gunduwa gunduwa a inda gaba take, kamar yadda muka yi wancan a dafa shi a dunkule, to sai dai a yayyanka shi araba. Al'arbu shine daga gaba zuwa gaba. In ka yanka naman a nan kai ta tahowa, ba inda zaka ƙara yankawa sai sadda ka cimma wata gaba, saboda kada a karya. So da haka ko da dahuwar aka zo a haka za a dafa shi, ko balangu aka zo a haka za a yi balangun shi, ko soyawa za a yi haka za a rereɗi nama.
Shi kuma kashin duk wanda za a ba ya miya, sai dai ya miya da shi a haka, a tsotsa na tsotsa a tsotsa abin kada a karya. Na? A ba za a tattauna ba, sai dai a tsotsar roman. Ka wani wurin zai ja romo sai ya ta tsotse shi, a bashi yadda yake. Tafa'ul ne, tafa'uli ne. Ya ce aka ni Abdulmalik ibn Abdulhamid, Abdulmalik dan Abdulhamid ya bani labari, walakin yuqta'u, sai dai za a yanki. Akwai inda ya rubuta la yuksaru awamu hako, ba a karya kashin dabbar aƙiƙa, walakin yuqta'u, sai dai za a yayyanka shi, kullu azumin min mafsalihi, kowane kashi a gabar shi, fala tuksaru al-iwam, saboda haka ba a karya kashin dabbar aƙiƙa, ba a karya kashin dabbar aƙiƙa. Ita akhbarani Abdullahi ibn Ahmad, Abdullahi ibn Ahmad ibn Hanbal, a cikin Masailul Imam Ahmad ibn Hanbal kenan, riwaya ta shi Abdullahi ibn Ahmad din, yake cewa kultu, na ce, kala yake cewa kultu li abi, na ce wa mahaifina, kaifa yusna'u bil aqiqa, baba ya za a yi da dabbar aqiqa? Qala tufsalu a adha'uha wala yuksaru biha azumun, ko wala yuksaru laha azmun. Kaman wannan bugun na ga shi yafi yawa, akwai wanda ya zo la yuksaru biha ko la yuksaru laha. Ahmad ibn Hanbal yake cewa yusna'u bil aqiqa, abin nan tufsalu adha'uha, za a rarraba gabbanta, gabobin dabbar, amma wala yuksaru laha azmun ko wala yuksaru biha azmun, ba za a taba karya kashin dabbar ba, ba za a karya kashin ba, haka za a yi ta bi iya inda gaba take, iya nan za a haƙura a yanka. ثم ذكر عن صالح وحنبل والفضل بن زياد وأبي الحارث وأبي طالب أن أبا عبد الله قال في الحقيقة. Sannan ya ambata daga dukkanin waɗancan malamai cewa lallai shi Ahmad ibn Hanbal ya ce haƙiƙa tufsalu tafsila, za a rarraba naman iya rabawa, amma wala yuksaru laha azmun, ba za a karya kashin dabbar ba. Wa tufsalu judula ko jadawila, za a raba shi gunduwa gunduwar shi a daidai inda gaba take. Wannan maganar ma za ka iya samunta a cikin Almughni na Ibn Qudama, mujalladi na 13, shafi 401, shi ma ya ambace ta kenan. Wa qad zakara Abu Dawud fi kitabil Marasil, al-Imam Abu Dauda ya ambata a cikin littafin shi na Al-Marasil, yana da littafi da ya tattara hadisai amma marasil. An sami wani malami a Sheikh Abdulaziz Izzuddin As-Sairawani da ya zauna ya aiki akan wannan littafi na marasil, ya same suna Al-Marasilu Ma'al Asanidi. Duk wa'annan hadisai da ya kawo mursalai, shi kuma ya nemo masa isnadi, amma dai bai iya bai dogon aikin da zai tantance inganci ko abin nan ɗin hadisan ba. Wannan hadisin da ya kawo zai zama za ka same shi a shafi na 192 a babu laƙiƙa a fil aƙiƙa, wanda shine ƙausi na 62. Ina ga yanayin lokaci za mu iya ci gaba. Lokaci ya yi ƙarfe nawa ne? Da 25 ko? Su mana da saura minti na 10, to za mu ɗan iya kila kai wannan abin nan ɗin. Shine yake ambata wancan Kitabul Marasil ɗin. Ni na nan ƙasa yake cewa ya sanya lamba ta 2, yake cewa shi wannan hadisi da zai kawo rijaluhu thiqatun rijalu shaykhaini ghairu Ja'far wa huwa ibn Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn fa innahu min rijali Muslim. In ka duba marasil ɗin zaka samu hadisin a ƙarƙashin lamba ta 379 in ka duba shi marasil na shi Abu Dawud ɗin. In kuma ka duba wancan aiki abin nan Almarasil ma al-Asanid, shi kuma zai zama a shafi na 192. Yake cewa an Ja'far, hadisin ya zo daga Ja'far ibn Muhammad dan Muhammad, an abihi, daga baban shi. Yadda isnadin hadisin yake shine an Muhammad ibn al-Ala an Hafs, yana nufin Hafs ibn Umar kenan, wanda al-Imam al-Bukhari na riwaya daga gare shi, an Ja'far ibn Muhammad an abihi, daga Ja'far dan Muhammad, sai ce daga baban shi. Waye baban nashi? Baban nashi ne Al-Husain ibn Ali ibn Abi Talib. So da sai ka ce an Ja'far ibn Muhammad an Al-Husain ana bin Ali bin Abi Talib.
To shine ne yake cewa an abihi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala fil aqiqati allati akkatha Fatimatu anil Hasan wal Husain. Lalle annabi tsara da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce game da aqiqan nan da sayyida Fatima ta yankawa ‘'ya'yanta Alhassan da Alhusaini, mene ya ce masu? Aniba'athu ila alqabilati minha birijil, ku aika wa unguwar zoma daga cikin dabbar da karfata. Kabila ita ce unguwar zoma. Shi yasa malamai suka ce ana so a ba unguwar zoma karfata. Kafar gaba kenan ko baya? To gaba ko duka da naman a bata. Wannan kuma ba wai kar a ce to ya za ta haɗa, sai an biya ta, za a biya ta. Wannan alheri ne, gobe za ta zo da wuri. To yanzu da unguwar zoma ko sai likitoci? Muna da a ƙauye ko har yanzu da irin na da ko wasu ƙasashen za ga su ake tarawa sai a masu tirenin a ba su horo sai su je su yi aikin.
Masu kawai kai da fata suke ba.
Kai da fata za a ba in a kafar gaba ya kamata a bayar, karfatar ya kamata tunda shi ya tabbata. Kada a zo a bata kai da kafa kuma a ki bata ko sisi, kaga sai ya zama an siyar da kai da kafa da wayo. Wannan kuma ba na siyarwa ba ne, alheri ne, an sallame ta tun ranar da ta karɓa haihuwa. Wannan ranar suna ne, ranar 7 an yanka dabba sai a kai mata. To annabi ya ce masu anib'athu, wani wurin yake cewa anibta'isu, amma dai nan ya zo anib'athu ila alqabilati minha birijl, ku aika wa unguwar zoma da karfata ta dabbar da aka yanka. To sauran ya za a yi da shi? Ya ce wa kulu wa at'imu wa la taksiru minha azma. Sauran kuma ku ci, wa at'imu ku ciyar, wa la taksiru minha azma, kar ku karya kashi, kar ku karya kashi. So da ka ba maganan karya kashi. To malamai sun tattauna shi wannan hadisin shine kamar yadda na kawo a nan, malai yake cewa duk mazaje ne da al-Imam al-Bukhari yake riwaya daga gare su. Shi Muhammad ibn al-Ala akwai riwaya masalu ma ba'athani Allahu bihi min al-huda wal ilmi, hadisin shi ne. In ka je ka duba za ga da shi al-Imam al-Bukhari ya fara, haddathani Muhammad ibn al-Ala, kaga ɗaya daga cikin rijalu al-Imam al-Bukhari ne. Sannan ga Hafs, yana nufin Hafsu ibn Umar, shi ma min rijali Bukhari. Haka Ja'far ibn Muhammad din. To shine yake cewa sai Ja'far dan Muhammad din, kamar yadda yake cewa wa huwa ibn Muhammad gairu Ja'far. Shi wannan Ja'far dan Muhammad, Buhari, al-Imam al-Bukhari bai fitar da kowane hadisi daga gare shi ba. To amma dan ba mutumin kirki ba ne, suka ce ai Muslim ya fitar. So da sai zama na mazajen hadisin duka daga dai isnadin da ya bamu a nan sun tsira. Amma akwai magana da malamai suka yi doguwa a kai, ina ga daga baya za mu zo. Wa zakar al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi shi ma ya ambata, al-Imam al-Baihaqi ya fitar da hadisin, shi ma ya zo da shi da wannan isnadin. Da in ka duba ma cikin Sunanul Kubra din a lambar hadisi ta 19765 cewa yayi kala Abu Dawud, sai ya ɗauko wancan isnadin nafsuhu sai ya kawo hadisin, har da ya kara da wasu fa'idodi da malam zai kawo mana nan. Wa zakar al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi ya ambace shi, al-Imam Ibn al-Qayyim ya ambace shi a cikin Zadul Ma'ad. Kawai kawo shi yayi cewa gashi gashi ba a ya karya kashin dabba, sai ya kawo wannan hadisin. Shu'aib al-Arnaut mun san yayi takharijin shi wannan littafi na Zadul Ma'ad, to amma da ya zo madadin ya faɗaɗa bayani dan bayanan hukuncin sai bai tsawaita ba. Kawai da ya zo kan hadisin sai yake cewa wannan hadisi dama Ibn al-Qayyim dai a sama ya faɗa cewa akhrajahu Abu Dauda fil Marasil. Da ya zo ƙasa shi kuma Shu'aib al-Arnaut sai ya ce wa qad akhrajahu al-Baihaqi wa fihi al-inqita'u wassalam, sai ya ɗigo kawai ya wuce. Wannan inqita din shine al-Imam al-Albani shi kuma ya filla filla da mas'alar a cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manaris Sabil a mujalladi na 4. Ina ga kila sai dai darasi na gaba ko mu bi shi. Yace wa zakar al-Baihaqi, Baihaqi ya ambata min hadisi Abdul Warith. Akwai wanda ya sa Abdul Wahhab ko kuskure ne, Abdul Warith ne. Ni na ya sa Abdul Wahhab amma a hadisin ba haka yake ba, Abdul Warith ne.
An Amirin al-Ahwal, ya sami hadisin daga Amir al-Ahwal, an Ata, daga Ata, daga Ummi Kurzin qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil gulami shatani. Yaro da aka haifa za a yanka mashi dabbobi guda biyu mutakafi atani, waɗanda suke da tsararrakin juna. Wa anil jariya shatun, ita kuma yarinya ɗaya. Wa anil jariya shatun, yarinya mace za a yanka mata akuya ɗaya ko dabba ɗaya. Wa kana Ata ya qul, Ata ya kasance yana cewa tuqatta ujudula, ana so a yanka shi gunduwa gunduwa a gaba. Wala yuksaru laha azmun, ba a yanka kashin ita dabbar. Abunnuhu qala, ina zaton ya ce wa tutbahu, ana dafawa kafin a raba wa mutane. Rawahu Ibn Jurayj ana Ata wa qal tuqatta'u araba, za a yanka shi gunduwa gunduwa. Akwai bugun da yasa tuqatta'u araba araba, ya maimaita, za a yanka shi gunduwa gunduwa a gaba ba tare da karya kashi ba. Wa tutbahu bima'in wa milhin wa tuhuda fil jirani, sai a dafa shi da ruwa da gishiri, sai a ba da kyautar shi a makwabta. Akwai inda ya zo wa tutbahu bima'in wa milhin wa yuhuda ko wa yuhudi fil jirani, sai shi wanda aka yi mai haihuwar sai ya rabar da naman a cikin makota. Wannan hadisi shine wanda yake Almarasil da waccan lamba ta 197. Mala Albani a cikin Irwa'ul Ghalil fi takharij ahadisi Manaris Sabil ya tattauna akan shi sosan gaske. In mutum ya duba mujalladi na huɗu, na mujalladi na shida, a mujalladi na huɗu, aljuzu'ur rabi' kenan. In ka je zaka iya duba hadisi mai lamba 1170, ya ce hadisu Buraida na Aisha kalar fil aqiqa. To daga nan ne ya fara bayanan shi har cikin shafi na 395. Ina ga ba za yiwu mu bi shi ba, sai Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu ji mene suka ce game da hadisin, saboda ingancin shi yana da matuƙar tasiri ko rashin haka wajen tantance cewa a iya karya kashi na dabbar aƙiƙa ko ba za a iya yankawa ba. Sannan za mu ji fatawa da matsayin malamai, musamman mu'asirun irin su Ibnu Baz, Allah ya mashi rahama, da kuma Muhammad Saleh Ibn al-Uthaymin, duk sun ce wani abu kuma sun faɗa matsayar su ƙarara akan abin da suke ga shine daidai insha Allah. To sai mu dakata anan, sai mu tashi waru ya fi zalik. Abin da yake na daidai Allah ba lada, kuskuren da ke cikin Allah shafi. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalamu alaikum.